الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 19 ga watan Zulqaida, watan 11 a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 6 ga watan 3 watan Mars a wannan shekara ta 1999, dan ci gaba da darasin littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na biyu. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun karanta muqaddimar littafin da kuma mun shiga babin farko, shine babul ikhlas wa ihdarin niyya fi jami'il a'mal wal aqwal al barizati wal khafiyya. Muka karanta ayoyin da suka zanto mabudi na wannan babi, sannan kuma muka karanta hadisin Amirul Mu'minin Umar dan Khattab, wato hadisin Bukhari da Muslim, wanda a ciki muka bayyana marwayatan hadisin sunan Imam Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Isma'il Al-Ju'fi Al-Bukhari. Al-Ju'fi dangantaka ce zuwa ga ɗaya daga cikin kakanninsa Al-Bardizba, dan da can mutumin Farisa ne, yana kan addinin Majusanci, sai ya musulunta a wurin gwamna da ke garin Bukhara wanda ake kiransa Al-Yaman Al-Ju'fi, Yaman Al-Ju'fi. To sai aka danganta babansa zuwa ga wannan kabila ta Ju'fa, amma ba ita ce asalin kabilarsa ba, dan sun musulunta a hannunsa, wato kakansa ya musulunta a hannunsa. To a taƙaice dai muka karanta kuma hadisin Ummul Mu'minin Aisha, hadisi na biyu. Yau za mu tashi cikin hadisi na uku a wannan babi, hakan ne ko? Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya wa idza istumtirtum fanfiru, muttafaqun alayhi. Wa ma'anahu la hijrata min Makkah li'annaha sarat dar islam. Wannan hadisi shi ma an karbo daga Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Aisha ita ce Siddiqa bintu Siddiq, wato mai gaskiya yar mai gaskiya, ya ce ga Abubakar Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta a jerin matansa ita ce ta uku, domin matarsa ta farko Khadija, daga nan sai ta biyu Sauda bintu Zam'a, ta uku su Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta tana yar shekaru 6 kacal a duniya, ya rage shekaru 3 kafin hijira zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya barta tana da shekaru 18 kacal a duniya shekarun da gaba. Amma tare da haka, saboda ƙwaƙwalwa da Ubangiji ta'ala ya bata, ta haddace hadisan Annabi masu tarin yawa. Waɗansu suka ce hadisai 2210, waɗansu malamai suka ce 1110. Sun dai yi saɓani, a taƙaice dai abin da ta haddace ya wuce 1000. Tana cikin mutane bakwai da suka fi kowa haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Abu Huraira, Sa'ad bin Abi Waqqas, Aisha radiyallahu ta'ala anha, Jabir dan Abdullahi, Anas dan Malik, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar. Su ne ake kira as-sab'atul mukthiruna, mutum bakwai waɗanda suka fi kowa haddace hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wani malami yake cewa sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad nazalu qad sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi an al-mukhtar khair mudar, Abu Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas kaza Ibn Umar. Siddiqatun ya Aisha kenan, wa Ibn Abbas kaza Ibn Umar. An karɓo daga Aisha, Allah su kare da gare ta, tana da falala mai tarin yawa. Qalat tace qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la hijrata ba'da al-fath, babu hijira ba'da al-fath bayan an riga an buɗe Makka, walakin jihadun wa niyya, sai dai abin da yake samamme shine jihadi da kuma niyya ta gari. Babu hijira bayan an riga an buɗe Makka, amma dai jihadi yana nan, haka kuma niyya ta gari tana nan. Abinda ake nufi da hijira, mutum ya tashi daga garin da yake na kafirci ya gudu zuwa garin da yake na musulunci, wannan shine hijira. Tashi daga garin kafirci zuwa garin musulunci, wannan shine hijira. To sai malamai suka yi saɓani kan cewa yaushe ne gari zai ansa sunan garin musulunci ta yadda har za a bukaci kai hijira zuwa gare shi, yaushe ne gari zai ansa sunan garin kafirci ta yadda har za a bukaci ka guje masa kai hijira ka bar. To sai suka saɓani zuwa gida biyu. Waɗansu malamai suka ce shi gari yana ansa sunan musulunci yayin da ya zanto mafiya rinjayen waɗanda ke cikinsa musulmi ne. Wannan baya hana a samu ɗaiɗaiku cikin Yahudu da Nasara da masu sauran addinai, amma mafiya rinjayen mutanen cikinsa Kila 60, 70, 80 har zuwa 90 cikin 100 musulmai ne, amma akwai kashi 10 ko 15 ko wani abu makamancin haka wanda suke ba musulmai ba. Wannan gari ya zama gari mai kenan, garin musulunci. In mafiya rinjayensa suka zanto kafirai ne, wannan gari ya zama gari mai kenan, garin kafirai. To don saboda haka waɗansu malaman abin da suka yi izina da shi shine mutane. Waɗansu malaman kuwa magana ta biyu kenan suka ce gari yana ansa sunan musulunci idan constitution ɗin da ke gudanar da rayuwar jama'a ya zanto qala Allahu qala Rasulullahi, Qur'ani da gudanar rayuwa a garin, to gari ya zama garin musulunci. Ko da kuwa mafiya yawa daga cikin mazauna cikin su ba musulmi ba ne ba, amma ana aiki da Qur'ani da hadisi. Gari ko yana ansa sunan garin kafirci yayin da ya zanto abin da yake gudanar da garin ta fuskar mulki ba Qur'ani ba ne ba hadisi ba ne ba, ko da kuwa ɗaiɗaikun ƴan ƙasa mafiya yawa sun zanto. Ina fatan kun fahimta. To kaga kowanne abu abin da ya kalla, waɗansu abin da suka kalla kundin tsarin mulki, waɗansu abin da suka kalla yawan jama'a. To a gaskiya magana mai ƙarfi daga cikin waɗannan maganganu kowace suna da ƙarfi, kowace aka lura dalilanta suna da ƙarfi. Dan baka zuwa ka kalli gari kasancewar ba sa aiki da shari'ar Allah ka ce duk ba musulmi ba ne, to ba zai yiwu ba. Baka zuwa kuma ka kalli gari ana aiki da Qur'ani da hadisi a matsayin dokar kasa ka ce wannan garin ba na musulunci ba ne ba, ga Qur'ani da hadisi ke hukunta. Ina fata an fahimta. To a taƙaice ne idan gari ya zanto gari na kafirci ne, ba daga kasancewarsa garin kafirci ba ka tilasta maka yi hijira, sai in baka da yancin addini, ba ku da daman ku yi sallah, ba ku da daman ku gina makarantar islamiyya, ba ku da daman ku gina masallaci na kamsa salawat ko na juma'a, ba ku da daman tsayar da sallolin idi ɗin nan karama ko babba, sauran al'amura da suka shafi musulunci duk ba ku da ikon yi. To ya zama tilas mutum ya hijira daga wannan garin zuwa garin da zai sami ikon yin ɗaya daga cikin abubuwan da muka ambata. Ina fata an fahimta. Amma idan duk kuna da damar yin wannan, constitution ya kasance ba na musulunci ba, to wannan ƙoƙari za ku yi ku sauya, domin wato ainihin kasancewar ku mafiya yawan ku musulmi kuma kuna ayyuka na musulunci, sallah, zakka, aikin hajji gurgudan hali, wannan kenan za ku iya tsayar da shari'ar Allah in kuna so. Ya zama dole kenan a fahimtar da daidaikun musulmi fahimtar addinin musulunci don su tabbata shi a cikin wato tsarin rayuwarsu gaba ɗaya. Allah ke mana gaban ƙasar. La hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan an riga an buɗe Makka. Abin nufi yin hijira daga Makka zuwa Madina ta riga ta yanke da zaran an buɗe Makka. Ba halin ka ce zaka bar Makka ka tafi Madina, domin abin da ke sa a guje wa Makka a da can din saboda Makka kafirai ne suke rinjaye. Amma yayin da aka zo aka yi fatawa Makka a shekara ta 8 bayan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo Makka cikin nasara, mukarraman mu'azzazan, abin girmamawa, abin darajantawa, bayan ko da an fitar da shi daga garin. Amma Allah ya shigo da shi daga garin ta hanyar nasara, kuma jama'a suka zo suna shiga musulunci ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, tawaga tawaga. Kaga mafi yarin jayin mutanen Makka sun zama musulmi. To annabi zaka guje musu kaje ina? An zo gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba 360, adadin kwanan shekara shine adadin yawan gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba. Annabi ya zo ya sa sanda yana tura su ɗai ɗai suna faɗuwa, yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, yana rurrushe su gaba ɗaya. To ka gudu ka je ina? Ai tauhidi ya riga ya kankama. Shine ma'anar la hijrata ba'da al-jihadi, ba'da al-fath, walakin jihadun waniya. Sai dai akwai jihadi, wato shi jihadi ba a rusa shi, shar'antaccen abu ne har ya zuwa ranar tashin kiyama, kamar da kan hadisi suka nuna. Waniya, sannan kuma akwai niyya, kyakkyawan niyya da mutum zai yi ko da bai samu dawar aiwatar da ita a aikata ba, niyyar ta zuci za a ba mutum lada. Kai niyyar aikata alkhairi a zuciyarka, sai wani uzuri ya hana ka, ya dabaibaye ka aiwatar da alkhairin, ba dan zaɓin ka ba sai dan uzurin ya fi ƙarfin ka. Zuciyarka na san alkhairin amma baka samu daman yi ba, za a baka lada akan wannan, kamar da hadisi za su zo su sharhin wannan. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa idza stunfirtum fanfiru, wa idza stunfirtum, idan an nemi ku fito, fanfiru, to ku fito. Abin nufi idan shugaba ya nemi ku fito domin tafiya jihadi, a ce a nan Kano akwai shugaba da aka yi wa mubaya'a, ko a Najeriya akwai shugaba da aka yi wa mubaya'a, shugaba na musulunci, Amirul Mu'minina, kowa ya ba shi hannu an yi mubaya'a, sai yayi shela ya ce jama'a gobe a fito jihadi, to ya zama tilas ga kowanne ɗaya cikin da kuma musulmi ya fito. Sai da ma'abuta uzuri wanda jihadi ya faɗa kan su ne kamar makaho, kamar gurgu, kamar mara lafiya. Dan Allah ce laysa alal a'ma harajun wala alal araji harajun wala alal marid haraj. Waɗannan an riga an musu uzuri. Mara lafiya, gurgu, makaho, an riga an musu uzuri. An gane ko? Amma in ba haka ba, kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun musulmi maza ya zama dole ya ansa kiran shugaba na cewa a fito a fita jihadi. Mutum ba zai noke bai ki fita, dan ba zaɓi ba ne ba, tilas ne shari'a ta wajabta masa. Shine ma'anar wa idza tumfirtum, idan an nemi ku fito dan tafiya jihadi, fanfiru, to lalle ku fito din, kar ku noke.
To kaga a nan gurin akwai wata hikima ta nuna mana cewa ba a yin jihadi sai ƙarƙashin shugabanci. Sai in an samu shugabanci ne ake yin jihadi. Don manzo Allah ce wa zastum firtum, in an nemi ku fito, waye zai nemi ku fito? Shugaba. Kenan sai an samu shugaba. Shugaban da zai kadaita kalmar ku, shugaban da zai kadaita sahun ku, shugaban da zai kadaita al'umma gaba ɗayanta, tare da bambancin yare, tare da bambancin gari, kila har da bambancin launin fata, amma kowa ya yi masa baya a shine shugaba. To ƙarƙashin irin wannan shugaban ne ake iya jihadi. Amma mutane yayin da suke tarwatse, wancan shugabansa daban, wancan ma shugabansa daban, wannan ya yarda da shugaban wancan bai yarda da wannan ba, wannan ya yarda da shugabansa bai yarda da wancan ba, kila wannan ma ya kafirta wannan, wannan ma bai yarda da musuluncin wannan ba, irin wannan mutanen ba za su iya jihadi ba. A irin wannan halin ba za su iya jihadi ba. Sai dai kawai ku faɗa ku da kafirai. Menene faɗa? Idan sun kawo muku farmaki ku kare kanku, wannan kare kai ko ba shugaba ya zama wajibi kai. An fahimta ko? To wannan sai ake faɗa suke, amma ba cewa jihadi. Ana faɗa tsakanin wa? Musulmi da kafirai, amma ba jihadi ba ne ba. Saboda jihadi yana da tsarin sa. Ina fatan kun fahimta. Wa nabi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma qala كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في غزاة، فقال إن بالمدينة لرجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم المرض، وفي رواية إلا شركوكم في الأجر، رواه مسلم. وانا حديثي أنكر قويش دقا أبو عبد الله shine Jabir dan Abdullahi, wato shi baban Abdullahi kuma mahaifinsa kuma sunansa Abdullahi Al-Ansari, wanda yake mutumin Madina ne. Jabir dan Abdullahi yake cewa kunna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance tare da annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi fi ghazatin, a cikin wani yaki da annabi ya fita. Akan ce gaza ko a ce ghazwa, duk ma'anar sa ɗaya. Ghazatun, ghazwatun, duk abin da ake nufi da ɗaya daga cikin kalmomin nan guda biyu, yaƙin da annabi yake ciki tare da sahabbai. Idan annabi baya ciki ba a kiransa da suna ghazwa, sai in annabi na ciki a ka'idar larabci. Sallallahu alaihi wasallam cikin wani yaki da ya fita, wani kai farmaki da ya fita. To bincike ya nuna wannan yaki da annabi ya fita shine yaƙin Tabuka, wanda aka yi shi a shekara ta 9 bayan hijira. Tabuka kuma gari ne da ke cikin ƙasar Sham, gaba da iyakar ƙasar Romawa, can cikin daular Romawa. Daga Madina zuwa Tabuka a halin yanzu kilomita 600 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mayaka suka tashi tun daga Madina zuwa Tabuka a ƙasa. Gashi lokacin ana zafi, gashi lokacin ana cikin tsanani, wannan shekarar ba a samu amfanin gona mai yawa ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Duk tafiyar da Annabi zai galibi in zai je yaki yakan yi sayan magana, baya fitowa fili ya ce gari kaza za mu. Amma lokacin da za a tafi Tabuka sai da Annabi ya fito kan rai sai Tabuka za a, dan kowa ya san irin shirin da zai. Amma da idan zai kai hari shikenan sai dai ce gobe dai za mu fita ta ƙofar kudu. To munafikai masu kunji kunji tun da sun ga za a fita ta ƙofar kudu, mukaddara garin Kano kace zaka fita ta kuɗin garin Kano, kenan ƙofar Nasarawa ko da Gundi ko ina ne zaka fita ta kudu. To munafikai cikin dare sai su garzaya Zaria su ce ai gashi nan za a zo a yake ku, mutanen Kano na yakar ku. Idan annabi ya fita ta ƙofar kudu sai ya zagayo da sahabbai sai ya bi ƙofar arewa yayi nan wajen Kazaure ko Dan Bata ko da Magara. Sun kai jita jita ba su ci nasara ba. To duk salon yaƙi ne. Dan kana shugaba su mabiya ba komai ake faɗa musu ba, abin da ya kamata su sani su sani, wanda bai kamata ba sai bayan abin ya tabbata. Kila kafin su gane za su zarge ka, za su zage ka, kar ka damu da wannan zagin ko zargin. Kai dai ba kan gaskiya kake ba. Idan sun gane gaskiya sai Allah sarki da mun zalunci ne, ashe muna tsammanin kaza ne ba kaza ba ne ba. To amma me yasa bai faɗa mana ba? Yau dan me zai faɗa muku bayan ba ku da riƙe asiri? Ba lalle ba ne sai ya faɗa musu komai. An gane ko? To da za a tafi yaƙin Tabuka sai da annabi ya bayani. An yi wannan yaki, an tafi wannan yaki a shekarar ta 9. Wannan yaki kafirai ne suka haɗu, waɗansu daga cikin Romawa da kabilar Lakam da kabilar Duzam da waɗansu tawaga na kabilun Larabawa, cewa su zo su kawo, su zo su yi kwantan ɓauna ga al'ummar musulmi, su kawo hari Madina. Da annabi ya ji inda suka haɗa sansani suna so su taru, sai ce mu kai musu farmaki a wajen kafin taruwar. Da suka ji labarin zuwan annabi sai suka baje, suka tarwatse. Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Annabi ya je ya zauna a wajen tsawon kwanaki bai ga kowa ba, sannan ya dawo. Saboda haka ba a kashe ko da tururuwa ba. A ke kenan wannan ke nuna mana ƙaryar wani kasa da ake sayarwa na yaƙin Tabuka ko? Kafiran Tabuka ba kafiran wasa ne ba, da wani arne mai kai 100 da wani mai menene, kaga duk hira ne wannan. Duk kitabun ra'as ne wannan, baya da asali a cikin shari'a. Duk jita jita ne. Yakin Tabuka ba kashe kowa ba, haɗu da kowa ba, ba haɗu ma tsakanin musulmi da kafirai, kafirai guduwa suke. Jabir dan Abdullah ya ce mun kasance tare da Annabi fi gazatin. Fa qala, sai Annabi ya ce inna bil Madinati la rijalan, akan hanyar ta dawowa kenan. Bayan sun tafi tafiya kilomita 600 akan hanyar dawowa, sahabbai suna ganin ga irin tafiyar da aka yi, ga yunwa, ga kishirwa, ga gajiya. Sai Annabi ke cewa inna bil Madinati la rijalan, lalle a garin Madina akwai waɗansu mazaje, Ma sirtum masiran, ku da kuke tare da ni ba za ku yi tafiyar wani zango ba cikin zangon tafiyar ku, wala qata'tum wadiyan, ba za ku yi.